Karantarwa mu insha Allah za ta ci gaba da gudana bisa ga wannan salo, babu sauyi. Salon da iya abin da Allah ya haska mana na ƙaramin iliminmu da tunaninmu shine salon da ya dace da zamani, kuma shine salo na magabata tun tale-tale. Duk mutumin da yake yi wa addini hawan ƙawara, ba a tausasa masa harshe. Sifa ce daga cikin sifofin munafurci. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim." Ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da munafukai, ka kausasa musu harshe. Daka Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga." Kai musu wa'azi, ka gaya musu zance mai kaushi. In ba zai ji kunyar ya zagi Bukhari ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titibiri ba. In ba zai ji kunyar ya zagi Muslim ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titibiri ba. Mu daidai da shi ne. Bukhari ko ya fi gabansa. Bukhari ba sa'ansa ba ne ba, Muslim ba sa'ansa ba ne ba, malaman musulunci ba sa'ansa ba ne ba. Amma za ka ji wani saboda rashin fahimta, wai dan me za a ce masa titibiri? Shi bai ce dan me yake cewa Bukhari da Muslim yan giya ba, saboda tsabar zalunci. Kai a iya naka adalcin, shi a lallaba shi, a tausasa masa, amma shi yana tsinewa malaman musulunci wanda ba su yi zamani da shi ba, ba su taka masa ba, ba su baran masa ba. Wani laifi suka yi masa? To da haka wallahi babu sauyi, babu daga kafa akan irin wannan. Babu sauyi, babu daga kafa akan wannan, babu duka, ba zagi. In ka ji zafi kuma ka isa ka haifu, yadda muke kawo littafi mu buɗe mu karanta, ba kwatance kwatance. Kai ma profesan kame kame ce, ɗalibanka su buɗe Google su danna, ka karanta musu bayani irin wanda na karanta musu, ko ka zo mana da asalin masdarin inda ka ga hadisin, sannan da bayanin cewa Umar ya daki wannan mutumin ne dan a zuciyarsa akwai wani abu. To meye abin? Malaman musulunci su yi mana sharhi, ba kai ba. Kai dai mun san ɗan koren tatsine ne. Da ka shi ilimi a littafi yake.